من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه والباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farkon fari muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda shine ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana kuma daidai wannan lokaci. Kasancewar yanayi ba ban je ko ina ba saboda kusan ɗan masassara haka da sauransu, ina gida, kada dai a zauna haka nan. Zan so mu ɗan gabatar da wani ɗan tsokaci kaɗan musamman akan abin da yake faruwa a ƙasarmu mai albarka. Na san kowa ya ji wannan labari na mai baƙin ciki kuma mai taɓa zuciya wanda ya faru a jiya, ko? Ina ga jiya ne ya faru, ko? Eh? Ko shekaran jiya, wanda aka samu wasu matasa kamar yadda ake zargi sun shiga gidan wata matar aure, suka same ta a gidanta, a gidan aurenta, suka yi mata kisan gilla tare da 'ya'yanta guda shida, ko? Taƙaice dai suka raba su da rayuwarsu. Yaran nan gaba ɗaya ƙanana ne, gaba ɗaya yaran ƙanana ne, daga ciki har da jariri. Irin wannan abu in ya faru ana samun yawan tasa'ulat, tambayoyi da yawa. Shin ƙwaya ce? Shan ƙwaya ne ya janyo haka? Ko ba haka ba? Dole a yi tambaya. Shin ƙwaya ce take sa mutum ya yi haka? Wannan tambaya ta farko kenan. Ko a'a, tsabar rashin imani ne, saɓani ne ya faru a gida, sannan idan matar ta yi masa laifi ko ta yi masu laifi, jaririn ma ya yi laifi, ƙananan yara duk sun yi laifi. Jama'a, muna fahimta? Ina son mu kalli abin. To kafin mu yi magana a kai, bari mu fara shimfiɗa da wannan. Manzanmu Annabi Muhammad ya ambaci alamomin tashin alƙiyama. Daga cikin alamomin tashin alƙiyama, Annabi ya ambaci fitina, fitintinu. A samu fitina, a yi ta yaƙe-yaƙe, a yi ta kashe-kashe, a yi ta zub da jini, wanda zubar da jinin nan fa shine mala'iku suka yi kuka a kai. A taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Wannan shine abin da mala'iku suka fara kokawa a kai, wanda Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba. Muna ganewa? Kenan zubar da jini abu ne wanda mala'iku da kansu suka yi hujja da shi cewa za a halicci mutum a bayan ƙasa wanda zai ci gaba da ɓarna yana zub da jini. Allah ya ce ni na san abin da ba ku sani ba. To bayan wannan aka zo aka samu abin da ya faru tsakanin ‘ya'yan Annabi Adamu guda biyu. Watlu alaihim naba abnai Adama bil haqqi idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhari qala la'aqtulannak. Wanda ba a karɓi nashi ba ya ce lallai sai na kashe ka. Qala inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. La in basatta ilayya yadaka litaqtulani. Idan ka sako hannunka a kaina don ka kashe ni, ma ana bi basitin yadi ilayka li aqtulak. Ni ba zan iya miƙo hannuna a kanka don in kashe ka ba, saboda tsoro.
A'a. Saboda ba zan iya ba? A'a. Inni akhafu Allah rabbal alamin, don ina tsoron Allah ubangijin halittu. Ina son ƴan uwa ku aje mun wannan gaba, za mu dawo mu magana akan ta. Ku yi underline wannan, inni akhafu Allah rabbal alamin. Kenan babban abin da yake hana mutane kisan kai menene? Tsoron Allah ne. Kenan wanda yake iya yin kisan kai yana tsoron Allah? Baya tsoron Allah. Inni akhafu Allah rabbal alamin, na ɗaya kenan. Na biyu, inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika, so nake kai ka tafi da zunubi na da naka, fatakuna min ashabin nar wa zalika jazaa'u zalim. Daga ƙarshe dai zuciya mai sawwalawa bawa mummunan abu, innan nafsa la'ammaratun bisu'i ko, fasawwalat lahu nafsuhu qatla akhihi, sai zuciyarsa ta ƙawata masa, ta raya masa, ta zayyana masa cewa kawai ya kashe ɗan uwan nashi. Faqatalahu, ya ko kashe shi din. Fa asbaha me daga ƙarshe minan nadimi, ya waye gari cikin masu me, masu nadama. Idan ka duba tafsirin al-Misbahul Munir fi tahdhibi tafsir Ibn Kathir na shi Safiyur Rahman al-Mubarakfuri rahmatullahi alaihi, yake cewa wannan shine wato annadamatul kubra ba'da al-khasaratul kubra, yayi nadama mafi girma bayan asara mafi girma. Duk wanda ya kashe wani, daga lokacin rayuwar shi ta lalace, ko ba a yi masa komi ba, a ƙyale shi cikin mutane yana yawo, za ka gan shi kamar mujiya, in dai ya san kunya. In dai mutum ya san kunya, ya yi kisan kai kuma ya dawo cikin mutanen ya zauna, za ka gan shi kamar mujiya, ko ba haka ba? Ya zama abin kyama. Don haka ya samu alkhasaratul uzma ba'da nadamatul uzma, ko kuma annadamatul uzma ba'da alkhasaratul uzma. Me ya janyo masa wannan? Biye wa son zuciya da kuma rashin me, da rashin tsoron Allah. A ƙarƙashin wannan, manzon mu Annabi Muhammad ya ce, la tuqtalu nafsun zulman, babu inda za a kashe rai a bisa zalunci da son zuciya. Duk inda aka yi kisan kai a Afghanistan, aka yi kisan kai a Najeriya, aka yi a Palestinu, duk inda aka yi kisan kai ta hanyar zalunci, illa kana ala ibni adamil awwal kiflun min damiha, face wancan ɗa na Annabi Adamu yana da kaso na jinin wanda aka kashe. Me yasa Annabi ya ce? Li'annahu kana awwala man sanna al-qatl, shine farkon mutumin da ya koyar da kisan kai. Akwai aikin da za ka yi zunubi ne, sannan kuma koyar da zunubi ne.
Wani aiki to Allah subhanahu wa ta'ala ya aikin uƙubar da za a yi domin hukunta wanda ya aikata wannan aiki. Na ƙalubalanci kowa, babu wata shari'a a duniya ƙwara ɗaya wadda ta kai shari'atul Islam, shari'ar Musulunci, kare jina ne. Don haka ma wato abinda ake cewa necessities guda biyar, a daruriyat alkhamsa, abinda ya zama wajibi a kare guda biyar, daga ciki akwai kiyaye rayuka. Musulunci kaɗai ya zo da waɗannan abubuwa: a kiyaye rayukan mutane, a kiyaye addininsu, a kiyaye hankalinsu, a kiyaye nasabarsu da sauransu. Har abubuwa guda nawa? Abubuwa kamar guda biyar. Wannan abu da ya faru na wannan kisa da aka yi a Kano, tambaya a nan, shin kafinsa an taɓa yi ko ba a taɓa yi ba? An taɓa yin kisan kai a Kano ko ba a taɓa yi ba? Akwai wanda ya ɗauki ɗalibarsa, wanda har yau abin an kasa gane ma'anar shi. Malamin makaranta, tica fa, ya ɗauki yarinya ƙarama, wai ya ɓoye ta a bashi kuɗi. Da ya ga za a gane shi, to don an gane ka dai ai hukunci za a yi maka na ko ka ɗauki yarinya ko ba iya ka take nan ba. Wai sai ya ga rufin asirinsa shine kashe ta don asirinsa ya rufu. Malam, yarinyan nan, ka duba yarinya malam, ya zama dalilin kashe ta. Duk da daga bayan nan an ce an yanke masa hukuncin rataya, amma kawai zuwa za a yi a aje shi a wani gida a riƙa bashi abinci. Irin waɗannan mutane masu kisan kai ba su da amfanin zama a bayan ƙasa. Don haka idan ba a ɗaukan mataki akan masu kashe mutane, ba za a taɓa zama lafiya ba. Allah ta'ala ce wa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Allah ta'ala ce ya kuma abota hankali, kamar Allah yana cewa kuna so ku rayu, kuna so ku ci gaba da rayuwa? Idan kuka ce eh, sai Allah ya ce ku riƙa yin kisasi. Me kisasi? Wanda ya kashe a kashe shi. Wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal aina bil aini wal udhuna bil udhuni wal anfa bil anfi, haka dai har zuwa ƙarshe, wal juruha qisas. Wannan qisas Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya shi ne don mu zauna lafiya. A yau babu abin da ake yaƙa, babu abin da 'yan boko aƙida, 'yan demokaradiyya, 'yan gurguzu, mutane da dama, babu abin da suke yaƙa irin wannan. Da zaran mutum ya yi kisan kai, sai a yau ca ana nema masa mafita. Kamar kwanan nan an samu wani kafiri, wani arne daga kudancin Kaduna, nan yankin Kasuwan Magani, wanda aka yi rikici, ya yi amfani da damarsa da ƙarfin da yake da shi, ya yi jagoranci aka kashe musulmi sama da 60, aka raba su da ransu, aka ƙona dukiyarsu, aka kori na kora, kashe na kashewa. Aka samu kama shi, aka kai shi wurin hukuma, ana shari'a shekara da shekaru. Gwamnati ta tabbatar da laifinsa, kotu ta kama shi da laifi, kuma tabbas ya aikata. Maimakon musulmi da Kirista a haɗa kai a ce a kashe shi don mu zauna lafiya, duk wanda zai tada mana fitina, me amfanin rayuwarsa? Akwai jama'a inda akwai tashin hankali za mu zauna mu yi wa'azin nan? Wanda ba musulmi ba zai je coci ranar Lahadi misali in akwai fitina? Zai yiwu? Ashe babu abin da ya kai zaman lafiya mai alkhairi. To kuma ba yanda za a ku zauna lafiya sai idan ana hukuntawa mai laifi. Matuƙar muna so mu zauna lafiya, sai an hukunta mai laifi. Wannan abin da aka yi a jihar Kano fa, ba ma da daddare aka yi shi ba, Da rana, ranan ma da safe, wuraren ƙarfe 10 na safe. Al'umma karan kanta tana da sakaci. Al'umma karan kanta tana da sakaci. Ba ma zama irin vigilant haka, ba mu kula da abin da ke kewayawa a tsakaninmu. Wannan sakaci akwai shi daga wurinmu. Yanzu don girman Allah, da me za ka fassara wannan? Wai hukumomi a Najeriya me suke so da ƙasar nan? Abin da yake tada man hankali, radda al'umma ta gaji da wannan fa, za fa a shiga wani irin hali ne wanda ba a zato ba a tsammani. Muna ganewa? Za a shiga wani yanayi wanda ba a zato ba a me ba a tsammani. Babu ko shakka. Don haka yanzu waɗannan yara an ce an kama su. Wallahi na yaba wa iyayen wannan yaron. Shi yasa kullum ka zama mai adalci. Ba kowane wanda ya zama mutumin banza ba ne dalilin zamansa mutumin banza iyayensa. A'a, wasu iyayen sun yi ƙoƙarin ɗora yaro akan bin Allah, shi ya ƙi ɗoruwa. Muna ganewa? Wasu iyaye sun yi ƙoƙarin ɗora ‘ya'yansu akan bin Allah, ‘ya'yan ne suka ƙi ɗoruwa. Wannan kuma Allah ya san ka yi ƙoƙarinka, ko ba haka ba? Ka iya naka. Uban ya ce ba zai je wajen ‘yan sanda ba domin ya karɓo wannan yaro Umar. Uwar ma ta ce, ya ce uwar ma ba za ta ba, shi ba zai je ba, matarsa ma ba za ta je ba. Kaga uba ya kai uba. Ana ganewa? Kuma yana ba gwamnati shawara a yi gaggawan kashe yaron. Duk duniya babu wanda ya kai ubanka son ka. Duk wanda zai gaya maka wata magana, magana ce kawai. An gane? Ah, shi ne dalilin zuwanka duniya ai. Amma uban ya ce yana ba gwamnati shawara ta yi gaggawan kashe yaron da duk wanda aka samu da laifi, don irin waɗannan halayya dama yana yi a baya. Ka duba don girman Allah. Don haka wannan uba a matsayinsa na dattijo, na farko dai muna jajanta masa, domin duk wanda ya haifi yaro, yaron ya zama fanɗararre, abin a jajanta masa ne akan musibar da ta same shi. Ko ba haka ba? Abu na farko kenan. Abu na biyu, muna jinjina masa akan jarumtakarsa da haƙurinsa, don ko ba komai dai sai an nuna shi an ce shi ne baban yaron da ya kashe mutane. Ai ba za a daina nuna shi ba ko? Sai an nuna shi. Sannan muna haƙurantar da shi akan masifar da ta same shi, don masifa ce. Ita kuwa gwamnatin jihar Kano, duk da na ga wasu masu ɗan ƙarancin adalci suna maganganu akan gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf. A lokacin da ake maganganu, gwamnan Kano bai je wajen ba, gwamnan Kano yana Abuja. Ya kamata mutane kafin su yi magana su yi bincike. Shi dai gwamna yana Abuja. Ai an gane magana. Gwamna yana Abuja, amma ya tura shugaban ƙaramar hukuma, ciyaman, ya je wajen. Ba laifi ba ne a tura ciyaman. Ciyaman ba hukuma ba ne shi? Shugaban ƙaramar hukuma wasa ne? Sannan bayan haka an tura sakataren gwamnati ya je. Sakataren gwamnati ƙaramin mutum ne? Ya kamata mutane mu zama masu adalci. Mu zama masu adalci. Kuma gwamnati ta yi alkawarin za a yi abin da ya kamata. To a nan ya kamata mu zama masu adalci. Gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna jinjina masa cewa mutum ne mai jajircewa akan al'amura. Duk wanda zai baka shaida ta gaskiya ya san haka. Amma ɗan adam baka rasa shi da gazawa. To muna fatar gwamnatin jihar Kano za ta fidda mu kunya, ta yi abin da ya kamata. Waɗannan yara a gaggauta raba su da duniya. Waɗannan yara marasa amfani cikin al'umma A yi gaggawar raba su da duniya, domin rayuwarsu ba ta da amfani gare su, ba ta da amfani ga iyayensu, ba ta da amfani ga al'umma. Don haka dagewa a raba su da duniya nan take shine zaman lafiya. Sannan a wannan gaba na ga wasu mutane masu fama da, to ba dai haka nake so in ce ba, amma haka abin yake, ciwon jahilci. Wato tun da gaske kenan, suna cewa wai a ba su mutanen su kashe su. Wato mutane mu sani mu ba gwamnati ba ne. Ko da mutum ya yi abin da ya cancanci kisa, ba wanda yake da hurumin ya kashe shi, sai dai ya ba shari'a shi, a ba shi dama ya ɗauki lauya, ko ba haka ba? Sannan a kai shi gaban alƙali. Ko a musulunci haka dai abin yake: almuttahamu bari'un hatta tathbuta alaihi tuhuma. Wanda ake tuhumta barrantacce ne har sai tuhumar ta tabbata. To duk wanda ya laifi a dai kai shi wurin alƙali, alƙali ya ce ku je ku kashe shi, wannan shine ka'ida. Amma mutanen gari su taru su kashe mai laifi, wannan ya saba wa shari'a a musulunce, sannan ya saba wa dokar ƙasa. Ko da magana ba za ta yi maka daɗi ba, amma dai haka abin yake. Mun fahimta? Kada wata rana ka ga ana ƙoƙarin kashe ɓarawo ka je a kashe da kai, za ka samu matsala. Ba daidai ba ne an kama ɓarawo a kashe shi. Ba kowane ɓarawo ya cancanci kisa ba. Ko da ɗan fashi, ba kowane ɗan fashi ya cancanci kisa ba. Ko ba haka ba? In ya kashe za a kashe shi, idan bai kashe ba fa, tsoro ya bayar. Wai me yasa mutane suke tasarrufi bisa jahilci? Ga malamai a cikinku, ga lauyoyi a cikinku, ga alƙalai a cikinku, ga masana shari'a a cikinku, sai mutane suna magana akan me? A bisa jahilci. Wai a ba su shi su kashe. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Jama'a, muna ganewa? Musaba da yadda da rule of law kuke cewa ko? Rule of law, doka ta yi aiki, musaba da haka, duk da dai abin akwai ciwo. To kuma ta gefe ɗaya, me yasa mutane suke ɗaukar doka a hannunsu? Waɗanda suka kashe General Alkali, an kashe su? A'a. Waɗanda aka nuno a bidiyo suna kashe 'yan maulidi, suna saran 'yan maulidi, suna kashe su, an kashe su? A'a. Wannan da ya kashe wannan Hanifa, an kashe shi? A'a. Kai, wa ka sani a Najeriya ya yi kisan kai an sa a kashe shi kuma an kashe shi? Wa ka sani? To matuƙar mutane za su yi kisan kai kuma a ƙyale su babu hukunci, to babu ko shakka za a samu yawaitar kisan kai. Wannan kashe-kashe da ake samu, yawan faɗan daba a Kano da sauran wurare, da yawan kashe-kashe, abubuwa da dama suka haifar da shi. Na farko dai akwai sakacin gwamnati. Za a yi ɓarna yanzu, da wani abu zai faru a layin nan na hayaniya, mu kira 'yan sanda, suna iya yin awa 3 ba su zo ba. Haka ne? To yanzu misali sun yi awa 3 ba su zo ba, duk kisan da ake so a yi an gama. Ba ko kuma ce ne ba. Kun kira 'yan sanda cewa a layi kaza ana hatsaniya, sun yi awa 3 ba su zo ba, shin abin da za a yi ba a gama ba? Ina amfanin 'yan sandan kenan? Kenan sakacin hukuma ne a nan wurin yana cikin abin da yake haifar da kashe-kashe a Najeriya. Akwai sakaci da ma ƙarancin jami'an tsaron, da kuma jami'an tsaron ba su da mutunci. A ƙwarai kuwa suna da mutuncin ne? An kira ka, gwamnati ta ɗauke ka aiki, ana biyan ka albashi, an baka mota, an baka bindiga, an kira ka ka ce wai a sawa mota ka mai. A'a, refinery za a zuba maka. Wannan wani rashin mutunci ne? An ce maka wuri kaza ana hatsaniya, hatsaniyan nan tana iya kaiwa ga rasa rayuka, ko ba haka ba?
Hatsaniyan nan za ta iya kaiwa ga rasa dukiya. Aikinka ne ka yunƙura ka danna wannan hatsaniya. Amma ina, akwai abin da ya taɓa faruwa a ƙasar Saudiya. Wani yaro ƙarami ɗan matashi haka, wata damuwa ko wani menene ya faru da shi, yaron nan kawai sai ya je ya hau wani saman dutse babba yana so ya faɗo. Saman dutse ya hau yana so ya faɗo. Sai mutanen unguwa suka hangi abin da yaron yake son yi. Idan aka matso sai ya ce in an matso zai faɗo, sai kowa ya tsaya a nesa. Nan take suka sanar da jami'an tsaro. Kafin awa ɗaya an samu mota sama da 30 ta jami'an tsaro da ambulance da ma'aikatan kashe wuta. Ba gobara ake ba, wato duk wani abin da ake nema ya hallara, ko da buƙatar shi za ta taso akan yaro ɗaya. Yanzu mu nan da ake gobara an zo? Eh? Jama'a, muna ganewa? So abin da ya haifar da kashe-kashe a Najeriya na farko shine sakacin hukuma. Ko muna so ko ba ma so, wannan dalili ne. Daga cikin abin da ya haifar da kashe-kashe a ƙasarmu Najeriya, musamman nan yankin Arewa, akwai yin sakaci da al'amarin ƙwaya. Yin sakaci da al'amarin mai ƙwaya. Ba da dama masu kemis kemis, masu famasi famasi suna sheƙe ayarsu, wai ana sai da white drug da black drug. Yawwa, in ka zo siya sai a tambaya, white kake so, shine maganin ciwon kai da maganin zazzaɓi. Idan ka ce black, wannan sai an shiga ciki, sai an leƙa an ga ba kowa, sai a je a fito da shi. Don Allah, ya kamata a ce gwamnati ta bari bodanmu ta ƙasa, bodanmu ta sama, bodanmu ta ruwa, ko ina ya zama a buɗe, za a iya shigo mana da ƙwaya. A kwanan baya fa ina jin jihar Jigawa ce, wata dai jiha a arewa, ita ta yi na ɗaya a shan ƙwaya, kuma waɗanda suka fi shan ƙwayan matan aure ne. Wannan abun ba abun dariya ba ne, ba abun dariya ba ne. Ni za a yi da ƙwaya? Me amfanin ƙwaya? Idan aka samu ƙwaya, shaye-shaye, gwamnati ta yi sakaci, shaye-shaye ya yaɗu cikin al'umma, duk abin da ka gani na ɓarna ka yi mamaki. Don mashaya ai guri ne matattarar kashe-kashe ne. So nawa 'yan giya ana shan giya, wani zai fasa kwalba ya yanki wani ko ya caka mai ya mutu? Nawa aka yi a nan gurin? Duk mun gani. So nawa? Su don haka ƙwaya ta taimaka matuƙa. Kuma wallahi idan muka ce gwamnati ce kaɗai za ta yaƙi ƙwaya da 'yan ƙwaya, za mu daɗe ba mu cimma nasara ba. Dole matasa sai kun tashi tsaye. Kuma akwai abubuwa da yake zama wuraren cibiyar ƙwaya. Idan muka zauna wannan tebiri ko muka hau wannan mimbari, wallahi ko ranka yana so ko baya so, abin da yake addini sai mun faɗa. Kaga wannan harkar bola, kaga harkar bola ɗin nan, tsakani ga Allah, idan gwamnati bata dakatar da wannan bola ba, to nan gaba kaɗan sai an samu duk yaro 10 tara yana sata, saboda yadda ake bala'in sata cikin wannan sana'a. Shi ina am abaina an ka yanzu akwai baƙin cikin da yafi ka zo ka ga ɗan uwanka musulmi a yashe an kashe shi, ka tambaya a ce shi ya taɓa kayansu, ta ina za ka ƙwace shi? Kwanan baya da muka yi sallah masallacin can a bakin hanya, ba wani mai bolan aka kama ba, ina jin Alhaji ya san wannan labarin. Wani yaro da ya sato musu window, suka kama shi, security nan aka sa ya kneel down. Na zo gurin yana cewa, "Liman, ka cece ni, ni musulmi ne, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, Allahu akbar." Ka duba fa, ka san la ilaha illallah, ka san Muhammadu rasulullah, kuma ka je ka sace kayan mutane. Allah bai hana ka ba, Annabi bai hana ka ba. Yanzu don Allah daidai ne mu ƙwace shi don yana la ilaha illallah Muhammadu rasulullah?
Fi sabilillahi, mu yi magana ta saboda Allah. Kuma dan ya ce shi musulmi ne, security da suka kama shi ba musulmi ba ne, yanzu ya dace mu shigo da bambancin addini a nan wurin? Saboda Allah, mu gaya kanmu gaskiya. Yanzu kaga wannan ɗan uwanmu ne musulmi, amma kamata ya mu taimaka a hukunta shi. Yaro nawa ne ya ɗauko kayan mutane da buhun bola, mai kaya ya ce ba haka ba, ya sa wuƙa ya yanke shi ko ya sa adda ya sare shi? Wannan maganar da nake faɗa, don Allah ba haka take ba? Saboda Allah, wannan sana'ar bola ɗin wanda muna yara, ni na yi a kawo tsohon takalmi in ba da ashana, zungurun ashana haka nake yawo da shi lokacin slippers na roba. Ka bani tsohon takalmi in baka ashana, in na cika buhu sai in kai a auna min ashana ta ce siya na yi, na baka ashana ka bani tsohon takalmi. Ba kasuwanci muka yi da kai ba? Ba sana'a ba ce? A wancan shekarun ya tunaninka zai zo maka ma ka taɓa kayan wani? Amma yanzu yara ƙanana su yanke wayarwa ne. Yanzu wannan borehole ɗin nawa ba zuwa aka yi aka yanke wayar ba? Duk ba masu wannan sana'a ba ne, masu yawo da buhun bola. Wayar janareton masallaci ma an zare ta. To tsakani ga Allah, harkar ƙwaya, ana samun harkar ƙwaya don yana da wahala kaga wanda yake harkar bolan nan cikin 10 ka samu ɗaya da bai shan ƙwaya ko bai shan wiwi. Ka je ka ga yadda ake wulaƙanta mutanenmu. Kwanan baya yaran masu harkar bola ba guda biyu suka kashe a can gurin ba? Ko ba haka ba ne? Kana ji kana gani ana kashe ƴan uwanka, amma ka san ba su da gaskiya. To Allah ta'ala kuma ya ce wala takul lil kha'inina khasima. Ba haka Allah ya faɗa ba? Kada ka zama mai kare maha'inta. Idan mutum maha'inci ne ya zama ɓarawo, Allah ya ce kada ka kare shi. In ya zama azzalumi, kada ka kare shi. In ya zama maha'inci, kada ka bashi kariya. Me zai sa ka je ka kare shi? To dole gwamnati sai ta dakatar da wannan harkar bola. Don wannan bola da zarar an fara yin ta a unguwarku, ba ku da sauran zaman lafiya. Sace-sace, ka je aiki ka dawo ka tadda an cire wundunan ka gaba ɗaya, kuma an kai su bola. Harkar bola kuma wai a faɗa wanda suke wannan harkar wai har suna da wanda suka ɗaure musu gindi a sama, wai su ce za su yi faɗa da kai. To ku je ku yi abin da za ku yi. Faƙadi ma an taƙa, je ka yi abin da za ka yi, ka je ka yi abin da za ka yi. An faɗa ba gaskiya. Kuma muna kira ga gwamnati da ta dakatar da harkar bola. Wannan mu fahimtar mu kenan. Duk abin da zai sa matasan mu su lalace, su duka shan ƙwaya, suna sace-sace, komin amfaninsa to ɓarnarsa ta fi amfanin yawa. Gwamnati ta dakatar da shi. Ko da ba daɗi za mu faɗa ne. Yawa kuma wannan abin ya haifar da fitar yara daga makaranta. Yaro ƙarami za ka gani ya ƙi zuwa makaranta, ya tafi harkar bola-bola. Ba daidai ba ne. Kuma tsakani ga Allah, ka taɓa ganin ɗan wata ƙabila da ba Bahaushe ba yana harkar bola? Ni dai ban taɓa gani ba. A nan Abuja da muke zama, wace ƙabila ce babu? Nan Federal Capital ne, akwai ƙabila da babu? Waye kaɗai yake yawon bola-bola? Hausawa ne. Wai ba dama mu zo mu ga abin da ba daidai ba mu ce a gyara? Wasu yara ba sa zuwa makaranta sai yawon bola. Me za ka gaya wa Allah? Yaro tun da safe ya fita da buhu, rabi tsince-tsince, rabi sace-sace, duk abin da baka gani ba naka sai ka ga ya ɓace, kuma ba dama a faɗi. Wai ina muke so mu je ne? Wanda zai je harkar bola, me ya haɗa shi da wuƙa? Saboda Allah, mu ga mu gaskiya. Wannan abu yana mana ciwo, da haka muna kira ga gwamnati ta dakatar da abu. Wannan shine. Ƙarfe 3n dare. Yanzu don Allah, wanda ya fito 3n dare, me fito yi? Saboda Allah, yanzu na ganka a gidana 3n dare, me zan tsammanin ka? Fi sabilillahi jama'a, ba daidai ba ne. Hausawa, Hausa Fulani, Mutanenmu Hausawa, Hausa Fulani, mu mutane ne masu son zuciya, masu son rai, masu son kai. Ba mu son a faɗa mana gaskiya, ba mu son a faɗa mana kuranmu. Kuma wallahi ba kan daidai muke tafiya ba. Duk ƙasar nan babu wanda ya kai mu lalacewa ta hanyar tarbiyya. Da ba haka muke ba wallahi. Gari ya waye, waɗannan ƙabilun da ke tare da mu, ‘ya'yansu su ta zuwa makaranta iri daban-daban, uniform iri-iri. Mu ka ga ‘ya'yanmu bu kamar ƙuda, garke guda za su bara. Ba haka ba ne? Yaranmu za su bara. Mun haifa mun sake wa titi. Eh, mun killace tumakinmu, tumakinmu mun killace domin dukiya ce. Mun saki 'ya'yanmu, su wannan banza ne, ba a saya. Akwai ba haka ba? Tumakinmu sun fi 'ya'yanmu. Haka muka koma, wasu su je bara, wasu su je bola. Idan baka shirya tarbiyyar ɗa ba, kada ka haife shi. Ka yi iyayenka, Allah ya ba da shaida, duniya ta shaida, kai wane ya cika uba, ya yi iya abin da yake iyawa, yaron ne dai ya fanɗare. Ko ba haka ba? To babu ko shakka muna ƙara kira, abu na farko da ya haifar da kashe-kashe a arewacin Najeriya, abu na farko, sakacin gwamnati akan doka da kuma tabbatar da doka da oda. Abu na biyu da ya haifar da wannan shine shan ƙwaya, bazuwar ƙwaya ko ina, ƙwaya ga ta nan ana sai da ƙwaya. Yawwa, gwamnati ta riƙa sa ido akan mashina. Ana zargi, zargi fa ke yi, wannan mashin da ake yawo da shi ɗin nan, wani menene sunan shi, wani ƙaton mashin ɗin nan, me, power bike. To wannan dai ƙaton mashin, mutane na zargin cewa ba su yarda da shi ba, kamar ana yawo da wani abun da ba a so. To a dai bincika, ai bincike bai zama laifi ba ko? Kuma al'umma suna da haƙƙi su ainihin yi tuhuma. Wannan abu na biyu kenan. Abu na uku da ya ƙara ta'azzara lamarin kashe-kashe, hada rashin ɗaukan mataki akan waɗanda suke yin kisan kai. Wallahi muna ƙara kira ga gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, duk wanda kisa ya tabbata a kansa, waɗannan yara da suka yi ta'addanci, suka yi kisan gilla, a tabbatar an kashe su. Wanda ya yi ma wani ta'adda, a tabbatar an hukunta shi, matuƙar ana so a zauna lafiya. Don haka gwamnatin jihar Kano, yanzu idanun al'umma yana kan gwamnati, idanun al'umma yana kan gwamnati. Kuma ya kamata Kano ta ɗauki saiti. Duk bala'in da ya taso sai a ce ma Kano. Ba fa garin da yake da girman Kano a arewa, ba garin da yake da al'umma irin Kano a arewa. Kano ita ce ƙashin bayan arewa. Don haka duk abin da zai samu Kano na muni ba ma son shi. To ko ba za mu bari ba a ce al'amura su yi ta faruwa babu kan gado. Ka duba irin wannan, don girman Allah, mutum ya je aiki, a kira shi a waya a ce ka dawo, an kashe matarka da 'ya'yanka shida. Kai malam, wannan mutum na ga imaninsa. Idan ba mutum ba ne mai imani, haukacewa zai. Ka je aiki ka bar matarka lafiya lau, 'ya'yanka sun fita sun je makaranta, yara daga dawowa har da Ƙur'ani, a samu wasu mutane su kashe su, har ka ɗau yaro jariri ka jefa rijiya. Shin wai imanin mutane, anya da gaske an yadda da Allah, an yadda da lahira? Yanzu uba aka gaya mai wannan zai ce, kai, da wasa kake, ba gidana ba ne, je ka duba dai. Kuma lokacin da za a yi kisan, wadda za a kashe ta kira 'yan uwanta a waya, 'yan uwan sun kira juna, suna unguwanni nesa, kafin su zo an yi kisan. Shi yasa dole gwamnati ta sa jami'an tsaro a kowane gari. Wannan security ne wanda za su yi respond immediately abu yana faruwa. Yanzu kamar gari irin Fafe, a ce yankin Bega Kwari akwai motocin 'yan sanda ko da police station, can yankin abin nan Ajagule nan ma akwai yanki kaza. Idan ma wa'innan abin ya gagare su, wa'ancan su taya su kai. Idan abin ya gagare su ma, na cikin gari su hauro a kashe wutar. Ba haka ya kamata ba? Amma babu, babu. Ƙasa kullum.
Sai ka ji labarin an kashe rai. Wannan wace irin ƙasa ce? Wannan wani irin lamari ne? Kuma ina za mu je a haka? Wane saƙo ake ba yara, generation generation da ke tasowa? Me saƙon da ake ba su? Wallahi jama'a, a wasu lokuta sai ka ji ƙasar nan ta ishe ka, sai ka ji ƙasar nan ta ishe ka. Mun sani cewa wannan jarabawa ce, kuma alama ce daga cikin alamomin tashin alƙiyama. Za a yi ta kashe mutane, a yi ta zub da jini ba kan gado. Ka duba ɓarnar da 'yan bindiga suke yi, kullum sai an kashe mutane. A ce wani mutum ɗaya ya tada gari, ba shi ne ba? Kuma an kasa a zo a zauna a gaya za a warware matsalar nan, wanda dai yau shekara 10 sha nawa ana wannan rigimar 'yan bindiga. Bana shekara nawa da fara bandit? Shekara 14. Lalle ka riƙe ɗan gari. Shekara 14 da fara bandit, 'yan bindigan daji. An kawo ƙarshen matsalar? Ci gaba take ko raguwa take? Eh, ci gaba take yi. To me magani? Mu muna cikin wannan muka ce a zo a zauna a yi sulhu. Duk wanda kaga ya fanɗare bai rasa wani dalili ko da mai rauni, a zo a saurare shi. Allah ya ji kan Umaru Musa Yar'adua, da ya zo ya duba rigimar Niger Delta, ya gane cewa masu rigimar ba su ke rigimar ba, akwai masu dafa musu, irin makaman da ke hannunsu akwai masu basu. Kenan in ya ci gaba da faɗa da su, za su yi ta basu, a yi ta faɗan ana asara. Da yake Umar Musa Yar'adua, Allah ya ji kansa, Allah ya ba shi basira, da ya ƙona ƙasarsa a ƙona man, sai ya ce mutanen su zo. Shugaban 'yan bindigan ya ce, daga yau kai ne mai gadin man Najeriya, duk wata kaza za mu biya ka, kai da jama'a ka kuɗin gadin mai. Shikenan, ba a sake fasa bututu ba. Ba an gama ba? To waɗannan ma in ka kirawo su, wanda zai tuba saboda Allah, malamai su masa wa'azi ya tuba saboda Allah, ya ba da makaminsa, ya bar wannan yaƙin, ya bar wannan faɗan da yake dan talakawa. Idan ma 'yan bindigan nan suna da matsala da gwamnati, ai ba talaka ba ne ya muku laifi, ko ba haka ba? In da gwamnati ya kamata ku yi, ba dawa ba, ba da talaka ba. Shi talaka me ya maku? Waɗannan 'yan bindiga ba su da dalilin kashe talaka. To amma tun da hannunsu ba zai kai ga gwamnatin ba, to zuwa suka rena talaka. Saboda in sun taɓa talakan, duniya za ta yo ca, yanzu za a saurare su. Ai manufa ce. Amma ni a fahimta ta, kuma kullum ina bayyana wannan, a yanzu dai gwamnatin Najeriya bata shirya kawo ƙarshen wannan faɗan ba, kuma a haka ba ta iya kawo ƙarshen wannan faɗa. Hanya mafi sauƙi da za a dakatar da zubar da jinin al'umma a yanzu dai babu kamar wannan sulhu da ake yi a garuruwa, don duk garin da aka yi sulhu za a ga sun ɗan zauna lafiya. To zaman lafiya ko na kwana ɗaya ne akwai daɗi, ko ba haka ba? Ya fi fitinar. Gara a zauna lafiyan ko yaya ne, ya fi, ya fi. So don haka Allah muke roƙo subhanahu wa ta'ala da ya zaunar da ƙasarmu lafiya. Wannan bawan Allah da aka kashe iyalinsa a jihar Kano, muna masa ta'aziyya, muna masa addu'a, Allah ka sa iyalansa sun yi shahada, Allah ka sa gaba ɗaya suna aljanna. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba su aljanna sakamakon wannan jarabawa da suka samu na zalunci da aka yi musu, aka raba su da rayuwarsu. Shi kuma muna roƙon Allah ya canja mashi iyali da suka fi waɗanda ya rasa. Allah ya ba shi haƙuri. Na ga wasu bayan Allah sun yi ƙoƙari an biya mai kujerar umara, ya je umara ya yi addu'a ya samu natsuwa. Waɗanda suka biya mai umara, muna roƙon Allah, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka. Kuma an yi tunani mai kyau. Yanzu zai ga kamar ba komi, amma ran da ya koma gidan zai kwana, Ya ga ba matarsa ba 'ya'yansa, malam, daga lokacin abin zai fara taɓa shi. Don haka abu ne mai kyau ya je ya yi umara ɗin, ya roƙi Allah ta'ala ya ji kansu, shi kuma Allah ya sa mai haƙuri da natsuwa. Don haka waɗanda suka yi ƙoƙari suka biya mashi umara, Allah ka yi musu albarka, ka saka musu da alkhairi. Akwai wani lauya, Abba Hikima, da wasu dai matasa daga ciki, na jin kwa da wani ɗan Bello. Ka san mu in kai alkhairi muna faɗa, in ka tsula tsiya kuma mu tasan maka, ko ba haka ba? To na ga waɗannan matasa sun fito da wata gidauniya wanda za a tara ma wannan bawan Allah taimako. Kada ka rena abin da za ka bashi. Muna ganewa? Yana nan sun ɗora a social media cewa a taimaka ma wannan bawan Allah, a tara masa gudunmuwa yadda zai ɗan farfaɗo, tunda dole zai ƙara yin wani auren, zai dai shiga wani irin yanayi, mun sani. To wannan account da shi Abba Hikima ya sa, ku yi ƙoƙari ku je, mai ₦50, mai 100, mai 1000, mai miliyan, kowa ya zuba, a ɗan tara mai abin da zai sake yin wani auren. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba shi wata matar ta ƙwarai wadda za ta ainihin zama mishi natsuwa a rayuwar shi. Ƙoƙarin da waɗannan matasan suke yi a kansa, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Shi kuma masu ɓangaren umara su ma muna musu addu'a da fatan alkhairi, Allah ya biya su akan abin da suke yi. Gwamnati, Allah ka ba gwamnati ikon yin abin da ya dace. Mutanen gari, mutanen gari, ai kuna ji na ko? Zamani ya wuce, da a waje muke kwana da daddare idan ana zafi, duk mun shimfiɗa a waje mu kwanta fululu. A yanzu zai yiwu? Allah shi ne da zamani. Yaran yanzu ba su sha daɗin da muka sha ba. A waje fululu, kowa ya fito ƙofar gida a yi shimfiɗa tsakiyar layi, kowa da tabarmashi, har gari ya waye, ka fara jin sanyin asuba, a kira sallah, a je a yi sallah, wani ma ya dawo ya kwanta ya ɗan matse, ko ba haka ba? Ai mun sha daɗi a baya. Rayuwar da ta fi daɗi akan rayuwar yanzu mai kunci. Dole ka shiga ɗaki ka rufe, kada kawo ma hari, musiba. Allah ya kawo mana sauƙi. Kai, wato yaran yanzu malam, ni ban ma dai san inda suke jin daɗi ba. Yanzu ba gani ake an ci gaba. Da za ka je ka dawo ka tadda ɗakin ku gwangwanin madara, gwangwanin gesha, kai duniya a kwance, duk mun ci daɗi wallahi. Iyayenmu sun siyo madara da gesha da suga, kai ta cokalin madara kana sha. A yanzu ka ma ga madara a ɗakin ku ne bare ka sha? Ai babu. Yaran yanzu duk ba su wannan ba. Na san lokacin da in ka zo akwai wani abu mai ɗan sanyi a wuya, mai sunan shi ba? Wani abu mai sanyi a wuya, bulkodi muke cewa. An lura? To wannan abun haka nan ake aje shi a ɗaki, mu yi ta caka da cokali muna sha. Wannan ya nuna maka da rayuwa tana da sauƙi. Kowa gidansa akwai biredi a ajiye, akwai gesha, akwai miya, akwai kaza. Ni da wayo na na tadda wannan. Duk da cewa mu yaran talakawa ne, amma babu yunwa. Amma yanzu malam, mai ci ya ƙoshi sai wani da wani. Eh, kila idan mutum ya ga wani ba bai taɓa ganin gesha ba, sai dai a shago, ko ba haka ba? Da ire-iren wa'ina abubuwan. To wani zamani ne wannan, kasirun fitanu, fitintunun wannan zamanin suna da yawa, kuma gani ake an ci gaba, bainama ɓangare da yawa baya aka ci. A wajen tsaro da kwanciya hankali baya aka ci, a wajen ƙoshi baya aka ci, abubuwa da yawa baya aka ci. Sai idan kai magana sai mutum kawo maka handset, wannan waya wai shine hujja, shine ci gaba. To banda waya, ka kawo abin da ci gaba, kawo wani abu. Eh, yawa da lafiya lau. Allah ka dawo mana da aminci. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo, jihohin da ake fama da fitintunu, Allah ya kawo sauƙi da kwanciyar hankali. Jihohin da ake fama da rikici, Allah ya kawo kwanciyar hankali.
Waɗanda kuma wannan rikici bai je ba, Allah ka tsare su ka saka da ya je. Allah ya zaunar da mu lafiya. Kamar ina ganin lokaci ya matso ko? Lokacin sallah ko da saura? Idan nawa ake sallah? Lokaci yayi ko? To ƴan uwa, sai mu tsaya wannan gaba. Muna roƙon Allah ta'ala ya amfanar da mu da abin da muka ji. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma.